Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Muka rufe wannan kusan shekara 2 don mu hana shinkafa ta zo, na ce mu ci abin da muke nomawa ko kuma yunwa ta kashe mu.
Ko kana kuka ko kana dariya, lokaci yayi da dole wannan kujera sai mun jijjige ka.
Muna nan a cikin jam'iyyar APC muna mata aiki, amma dai zuwa yau mun sako da tutocin ta ƙasa ƙasa.
Yau gashi a gidansa fa aka zauna ana dambe, amma i kasa control din yadda za a yi wannan damben.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa na iya ƙoƙarinta wajen ganin cewa 'yan ƙasa sun samu salama, musamman wajen cika musu alƙawuran da gwamnatin ta ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe a shekara ta 2015. Yayin ganawarsa da Tambarin Hausa, shugaba Buhari ya ce shigowarsa ofishi ya cimma nasarorin da suka haɗar da samar da ingantaccen zaman lafiya a yankin arewa maso gabas da wasu daga cikin yankunan da matsalolin tsaro ke ƙara addaba. Ta cikin jawaban nasa dai, shugaba Buhari ya ce gwamnatinsa ta samu nasarar kwato wasu kuɗaɗe da ake zargin jami'an gwamnatocin baya sun wawuri da kuma ƙara matsakaimi wajen yakar cin hanci da rashawa. Ko da dai shugaban bai gushe ba sai da ya yi ƙorafin cewa rashin isassun kuɗaɗe, musamman faɗuwar gangar mai a kasuwar duniya, na daga cikin abubuwan da suka kawo cikas wajen ƙarasa wasu daga cikin ayyukan gwamnatin. Haka kuma shugaban ya tabbatar wa da 'yan ƙasa cewa wannan karo za a samu cikakkiyar demokaradiyya wajen baiwa kowane ɓangare abin da suka zaɓa a yayin babban zaɓen 2023.
Dubi zaɓen da aka yi a Anambra, dubi zaɓen da aka yi da Ekiti, dubi zaɓen da aka yi a Osun. Zan tuna ma 'yan Najeriya da yake su sharholiya ta yawa, abin da suka ga dama suke magana, ba a tsayawa a zurfin tunani. Anambra suka zo suna ta kokowa, wasu APGA, wato jam'iyyar su kenan APGA, duka ta zo ta ci. To sai mi ba shiru kake ji ba. Ekiti State, wanda ya yi gwamnan sau biyu yana cikin majalisa ta da ya fita ya je ya gwamna a Ekiti. Yanzu jam'iyyar APC, jam'iyyar wadda take da gwamnati, ita ta ci zaɓa. A Osun State, APC da take da gwamnati, sai ya zamana 'yan jam'iyyar da wanda ya gwamna da yana minista na tsaro yanzu na ƙasa da gwamnan da ke yi suka zo suna faɗa. PDP sai kurin ta shiga ita aisha gwamnatin. Wannan ba ya nuna dimokuraɗiyya na aiki ba. Ekiti muka samu Ekiti muka zanna aiki. Abuga ta zo ta aisha Anambra. Gwamnatin tarayya duk da ta APC ce, muna bari jihohi, ƙananan hukumomi da jihohi su yi siyasa su yadda suke so.
Na ɗaya daga cikin burorinka da alkawarin da kai cewar in gwamnatin nan ta zo ga abin da za ta yi ƙoƙari ta yi da kaza da kaza, ciki har da harkar haɓaka aikin noman nan da kuma wadata mu da abinci, musamman wanda muka ta'allaka a kai sai mun shigo da shi daga waje. Na jin yanzu kusan to sai dai dan abin da ba za a rasa ba.
To in kana so ka kai ni ƙara wurin 'yan Najeriya cewa ban cika alkawari ba, da muka zo ban rufe kan iyakoki da Lake Chadi zuwa Benin, kuma daga Benin har kusan zuwa Lagos, muka rufe wannan kusan shekara 2 don mu hana shinkafa ta zo.
boda
Na ce mu ci abin da muke nomawa ko kuma yunwa ta kashe mu. To ai an yi wani abu. Na ce mutane ko tunda muna da ƙasa, Allah kuma ya ba da ruwa, to wani dalili ɗan Najeriya zai je shi sai yana jin yunwa? Ya je ya noma mana. Mutane in ma ba sai da Allah ba, ai yunwa cikin su ta gaya musu ko da aka rufe hanyoyi. Ba mutane ba suka da muka hana kamfanoni na suka yi kamfanoni a Nijar, sai a riƙa kai abincin Nijar, muka rufe boda ita kuma.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kenan, jagoran gwamnatin APC ƙasa. Jam'iyyar APC da yanzu haka za a iya cewa ta ɗauki haramar fara gudanar da yaƙin neman zaɓe, inda jam'iyyar ta bayyana cewa za ta ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen nata a jihar Filato a ranar 15 ga wannan wata. Hakan dai na zuwa ne makonni bayan da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Ta kwance takunkumin fara gudanar da yaƙin neman zaɓen. Ko da dai a nan Kano tuni al'amuran siyasar suka ɗauki ɗumi tare da zazzafan martani daga mabiya jagororin APC Kano biyu, wato dai dambarwar da ke faruwa tsakanin wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa da kuma mataimakin ɗan takarar gwamnan Kano Honorable Murtala Sule Garo. Sai dai kuma tuni wasu mabiya APC ke cewa za su yanke wa Honorable Alasan Ado Doguwa hukunci irin na siyasa, musamman a lokacin haɗuwa a bakin akwatu, sakamakon yadda suka ce ya taɓo gidan rina, kamar yadda Honorable Musubahu Gadar Lado ke waɗannan kalamai.
Alasan Ado Doguwan, ko kana kuka ko kana dariya, lokaci yayi da dole wannan kujera sai mun jijjige ka daga sewarka har ganyen ka mun yadda kai, sakamakon taba Murtala Sule Galadima Garo a jihar Kano ba fa abu ba ne mai sauƙi. Irin ku tirela uku da gyaran tantan, billahi allazi la ilaha illa hu, an aka dora ku a sikeli na siyasa, aka gwada nauyin ku, aka ɗauko mai girma Murtala Sule Garo aka gwada nauyinsa, sai yarin jaye ku. Bisa shi Murtala shine yake taimakon al'ummar jihar Kano, shi yake taimakon 'ya'yan jam'iyyar APC, ku kuma babu wanda kuka taimaka. Lokacin da aka je aka neman maka alfarma a Tudun Wada da Doguwa domin al'ummar Tudun Wada da Doguwa su yi haƙuri su ƙara zaɓar ka, to wanda ya je ya neman maka alfarmar shi ma ka ci mutuncinsa. Don haka al'ummar Tudun Wada da Doguwa sun ce ba sa tare da kai, kuma dole sai sun kai ka ƙasa.
Amma ga misali, me yasa ba za a duba shi abin da aka yi mai ba, sai kawai abin da watakila ake zargin yayi?
Mutumin da ba gayyatarsa aka yi ba, a gayyatar so
Shugaban masu rinjaye ne fa na majalisar ƙasa.
Ai saboda rashin cancantarsa da aka zo za a yi wannan mitin din ba a gayyace shi ba, sakamakon wannan mitin din ba nashi ba ne. Murtala Sule Garo yaƙi sai da komanda, ba fa shi ya karzo man ba, rataya aka bashi. Mai girma gwamna shi ya ware mutanen da za su yi mitin ɗin nan, kuma ya san da kai, bai tsaya da sunanka ba, akan me zaka zo wajen?
Amma ga misali, al'ummar Tudun Wada da Doguwa ai ba a ji sun zo sun ce su ba za su yi ɗansu ba.
Al'ummar Tudun Wada da Doguwa lokacin da aka yi zaɓe, ai ba wai cancanta ya ba, ba a zaɓe shi ba, an yi rigis da shi da wannan soja. Muna amfani da wannan dama, wannan mutane na Tudun Wada da Doguwa su fito su zaɓi ɗan soja, sakamakon abin da ya faru a Kiru da Bebeji shi muke fata a Tudun Wada da Doguwa ya faru.
Ba wai ga Musubahu Gadar Lado kaɗai ba, daga jam'iyyar NNPP ma an jiyo Sani Idris Babur na cewa wancan rikici ya nuna gazawar wakilcin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa a zahiri.
Kamar yadda muka saba faɗa cewar bai cancanta ya ci gaba da zama a wannan kujera ba, bayan mu da muke opposition party muna faɗa, shi ma yana ƙara tabbatar da kansa akan haka. Ina ganin wannan lokaci ne yayi da al'umma ya kamata su yarda da abin da muke faɗa, kuma su tabbatar da cewar mu abin da muke faɗa gaskiya ne.
Me kuke faɗa?
Abin da muke faɗa shine Alasan bai cancanta da zaman majalisa ba, kuma bai san me ake ajiye a yi a majalisa ba, domin wanda isan darajar doka ba zai zo ya dinga karya doka ba. Babu yanda za a yi ka zo kana mai tsawatarwa kuma ya zo kai ne mai yin laifi, kai ne ɗauki wannan ka jefi wannan, sa hannu ka daki wannan, duk wannan ba aikin memba ba ne a magana ta gaskiya.
Ya ce shi bai yi dukawa, bai duk bai faɗa, me yasa zaka tabbatar da wannan magana?
To ai gashi nan kuma da yawa al'umma sun tabbatar, kuma duk an ji kuma an gani, duka abu ne da ake yi a zagi. Yau kuma an waye gari gashi nan magana ake ta ana ɗaga hannu a kai duka, ana ɗaukar abu a jifa da shi. Kaga abu ne wanda ba ma sai ka tambaye ni ba, abu ne da duniya ta gani. Ina ganin abu ne wanda ya kamata a ce al'umma sun tabbatar da shi, kuma abu ne wanda yake a zahiri gashi nan.
Baka gani gwamna yana buƙatar sa za su ɗinke barakar su daidaita tun da zaɓe ne yake tunkarar su?
To gwamna yana ta kansa, shi ma mai kaji ya ce akai, ai tun bifo wannan gwamna ta kansa yake. APC a Kano ai ta lalace, ta mutu, sun kashe kayansu da kansu. Bayan mu da muka zo muka sa su a gaba, mu da ke opposition party, mun tabbatar da sun faɗi.
Da alama dai Alasan Ado Doguwa ya tsone muku ido a Doguwar Tudun Wada.
Alasan ba wani tsone mana ido dai, domin duk abin da aka yi ko a baya bai ci zaɓe ba, abin da aka yi shi aka yi samu ya je majalisa. Amma ina son tabbatar maka cewa duk abin da ya haifar masa da wannan matsatsalu shine barin dan majalisar jiha daga jikinsa, Honorable Abdullahi Ilyas Ilyasa, wanda muke mallakabi da bulldozer, wanda shine ya karya mai midfield ɗinsa, duk ya biyo susun ci ke nema ya samu matsala da kowa.
Honorable Sani Idris Baburi kenan, ɗan siyasa daga NNPP ƙaramar hukumar Tudun Wada. To amma duk da wancan batu, wasu 'yan jam'iyyar na ganin kamata ya a zauna a teburin sulhu domin dai ganin jam'iyyar ta kai labari a kakar zaɓen 2023. Balaraba Ozil Bunkure na daga cikin masu wannan ra'ayi.
Jam'iyyar APC ta cikin wani yanayi na haƙuri, na yafiya, na neman al'umma haɗa kai a tafiya gaba ɗaya. Maganar cewa cece ku ce an yi kaza, an yi kaza, ana maimaita ta, irin wannan rigimar ce take faruwa. Za a yi ta a ɗakin taro a cikin birni, amma sai a ɗauko rigimar sai a kawo ta ƙauye. Irin wannan ta taɓa faruwa a yanki na Rabu Kifiya. Kamar haka Kabiru Rigima ce ta faru a cikin ƙwaryar birni da jami'an gwamnati ake yin ta, ita ce ta ɗauko ta dawo yankin Rano Kogifiya. Wannan har yanzu rigimar ta nan a cikin ta muke, a cikin zargi, iyayen gidanmu a zargi, ciyawomin mu a zargi akan kullum ba su da aminci a gurin jami'an gwamnati. Don haka duk abin da ya faru a yi haƙuri a bar shi a iya inda aka bar shi, a bar abin nan a zuwa ɗora daga inda aka tsaya. Don haka magana cewa a yi antifati a yada Alasan Ado Doguwa Tudun Waya Doguwa, to me ya ribar haka, me ya amfanin haka? Don haka yanzu in kun ce a yi kaza, yanzu in an yi antifatin farko kana da yaƙini kuma anti zuwa gaban kuma za kuma zaɓi jam'iyyar tamu. Da aka haƙuri shine ya fi cancanta a jam'iyyar APC da maslaha irin wannan yanzu da ta faru a yankin na Gifiya, me ya riba fita ka bi Alasar? Yanzu akwai wanda muka kawo kamar sa? Babu. Kun ga faɗuwa ce a gurin mu, ba riba ba ce. Don haka abin da muke so a haɗa kai a ci gaba, a zo ku yi haƙuri ku shugabanni, mu ma mu biya a yi haƙuri. Magana a je rediyo sai a yi antifati ba riba ba ce. Wannan ana sawa jam'iyyar APC tana samun naƙasu, a yi haƙuri. Wannan abin na tabbatar da a ce irin ta aka yi a gaban Abdul Umar na Dabo ko a gaban Professor Isa Kure, a gaban Muhammad Uba Mai Shanu, ba lalle su iya bari nawa zama isan abin da ake ciki, sai sun san yadda aka yi, suka yi matsalaha, suka ba da haƙuri, aka dawo aka zama ɗaya. Irin wannan a siyasa ai ba yau faro ba, kuma ado ne a siyasa. Amma magana cewa a dinga cewa ayi kaza ayi kaza ayi kaza, wallahi duk rauni ne na sawa abokan adawa su ga lagon mu. A yi haƙuri, muna ƙara ba da haƙuri, a ci gaba da tallata jam'iyya don jam'iyya ce nasara.
Matashi Balaraba Ozil kenan daga APC ƙaramar hukumar Bunkure. Nan gaba kaɗan za mu sake waiwayen wannan batu, amma yanzu bari mu leƙa jam'iyyar NNPP, inda muka jiyo masu gudanar da sana'ar fawa a yankin Kano ta Kudu sun kai wata ziyara ga ɗan takarar sanatan yankin na jam'iyyar NNPP, wato Honorable Kawu Sumaila. Kuma yayin waccan ziyara an jiyo guda cikin masu sana'ar ta fawa, Malam Ahmad Musa, na wasu jawabai.
Mai girma sanata, a gaskiya tun da na rayu nake siyasa ban taɓa farin cikin da ifi wannan ba, domin ‘'ya'yana da ‘'yan uwana sun sa na gaban na uba, kuma ɗan fahani ni. Kowanne mutumin da yake ƙasar Sumaila ya san ni ɗan fahani. Godiya ga Allah, godiya ga Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun wa Allah godiya da Allah ya nuna mana matsayin nan naka kawo ko muka haɗu a kanka, saboda mu matsayin mu na mawuta abin da kai mana a Sumaila ba zai kirgu ba. Amma kan ‘'ya'yan mawuta Sumaila, idan mutum muka ji a mawuta Sumaila ya ce baya san ka, to ba so ne ike ma irin namu wanda muka yi ma ba, so ike ka samu abin da ke, amma ba zai iya ba wanda kai ba, ko wai ba za a samu wanda zai yi abin da zaka yi ba, domin wannan ilhama ce daga Allah a gunka, domin ita kyautar nan ga ta kai a gun kakanninka da iyayenka wayannan wadda ba wadda ba sani ba, kuma ba wadda bai mu alheri ba, saboda darajar gyata mata. Daga farko mu ne a Sumaila ka fara ba mu jari muka rarraba mu ma'autan Sumaila. Yan uwan mu suka sami itila'i na kora Boko Haram, ka zo ka ba su kuɗi mai kauri, muka yi godiya, muka yi ma addu'a. A yanzu ni ya rage mun tsakaninmu da kai in ta addu'a. Yau iya ƴaƴa na gabaki ɗaya ba wanda ba tare yake da kai ba. Duk gabaki ɗayan sai a ƙofa arewa dai dama an san cibiyar adawa ƙofa rigan Ahmadu Alalu. To yau gidan Ahmadu Alalu ne yake tare da kai 100%.
Malam Ahmad Musa kenan daga kudancin wannan jiha. Daga ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, ɗan takarar wakilcin yankin ne a jam'iyyar PRP, Honorable Khalid Shatima Mai Taskira, yayi wata ganawa da shugabannin mazaɓar Mariri, har ma muka jiyo guda cikin waɗancan jagorori, Sha'aban Farawa, na wasu jawabai.
Yadda mutane suke gaya mana akan cewar sun gaji da irin wannan mulkin da ake yi musu a baya, suna shan takaici da kunci da wulakanci da ake yi musu a wannan mulki da ake musu. Mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Don haka Allah ya kawo mu lokacin canji, Allah ya kawo mu lokacin haske ya zo wa ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan ɗa naku, wannan ɗan uwa naku, wannan yaya naku, wannan ƙani naku, wannan jika naku. Don haka mata da maza muna kiran ku, ku taru mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu zama tsintsiya maɗaurar ki ɗaya. Amma fa ba tsintsiya irin ta wayancan mutanen ba.
Kammala jawabin Sha'aban Farawa ke da wuya, sai ɗan takarar majalisar tarayya Honorable Khalid Shatima Mai Taskira ya nasa jawabin.
Al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso tsawon lokaci ana wakilci, wala a tarayya wala a jiha, sai dai a ce kawai dan abin da ba a rasa ba na wanda ake musu adalci a ce san ɗanyi, amma ainihin abin da ake kira roman demokuraɗiyya ba mu san shi ba. Wannan ta sa kuka ga ya dace, ba tare da na sani ba, ba tare da na zo ma kafa da kafa ni na neme ku ba, a'a, ku da kanku kuka ji cewa ga Khalid Shatiman nan ya fito. Don haka a cikin 'yan takarar da suke neman wakilcin ku a ƙaramar hukumar Kumbotso babu wanda kuke ganin ya cancanta ku marawa baya sai ɗan uwanku matashi, domin ciwon matashi sai matashi ɗan uwansa. Ina muku godiya ƙwarai da gaske, kuma ina so in tabbatar muku cewar ire-iren A mazaɓu daban-daban daban-daban daban su ne suka bani ƙarfin gwiwa. Idan mun yi farin ciki yau, sai na gobe fi na jiya. Saboda me? Saboda yadda aka karɓa abin. Da yawa wasu sukan ce baka da kuɗi, baka da mulki, amma kuma sun ce kana da 'yan dangwale. To kuma mulkin nan mun san waye yake bayarwa, Allah ne. Kuma Allah in zai baka mulkin nan, ai zai baka masu yin zaɓen ne. Kuma masu yin zaɓen nan, kamar yadda kuka nuna yanzu, ai gajiya ce aka yi da kama karya da mulkin mallaka. Ko ga cewa ya dace a nema wa 'ya'yanmu da jikokinmu da 'yan uwanmu mata da matasa da masu marayu a ƙaramar kuma Kumbotso mafita. To mu yi haƙuri da duk wani ƙalubale da zai zo. Na ba ku amana kaina kamar yadda na karɓa amanar ku, kuma ina addu'a Allah Ubangiji ya taya ni riƙon wannan amanar.
Honorable Khalid Shatima kenan, ɗan takarar majalisar tarayya a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma da yake batu ake na ziyara. An jiyo wata ƙungiyar mata a jihar Kano sun kai wata ziyarar nuna goyon baya ga ɗan takarar gwamna Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wadda shugabar tafiyar Binta Husaini ta wasu jawabai.
Suna wannan ƙungiya tamu Sha'aban Sharaɗa Youth Political Enlightenment. Mun shigo wannan tafiya ne Allah da dan tafiyar mun ga tamu ce in Allah ya so ya yarda. Tunda shi matashi ne kuma tafiya ce ta matasa. Jirgin fitar al'umman talakawa. Shi yasa muka shigo wannan tsari da ikon Allah za mu mara masa baya 100%. Muna goyon bayansa saboda tun a wancan zaɓe da ya wuce muka so a dama da mu, to ba mu samu dama ba. Shi ne yanzu Allah Ubangiji ya nufa muka shigo domin ba da goyon baya. Muna nan muna ƙoƙari a kansa da ikon Allah, tunda mun san me yi ne shi, kuma sannan in Allah da shi muka sa a gaba da ikon Allah. Muna roƙon Ubangiji Allah ya shiga cikin tafiyar mu, ya dafa mana, ya bashi abin da muke buƙata, saboda muna tunanin shi zai dafa mana harkar lafiya, harkar karatu, din da karatu ya taɓarɓare, ba lafiya, ba isasshen tsaro a tattare da mu. Duk muna buƙata haka. Akwai iyayen marayu, gashi nan ana cikin wahala, asibiti ba magani, makaranta gashi nan karatu ya zama sai dai a hankali. Ga mata masu ciki suna shan wahala a gurin haihuwa, sai ta mutuwa. Muna nan muna da yawa, akwai al'umma a ƙarƙashin mu sosai kuwa, wanda in mata ake so in yayi dubu nawa muna da su, saboda 100% muna yin sa, muna yin sa.
Binta Husaini kenan daga jam'iyyar ADP, kuma da haka za mu sake kome cikin waccan dambarwa wadda Musa Zankan ke cewa dama sun san za a rina dangane da abin da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar APC Kano.
Daga an yi magana sai a ce wai baya faɗa da kowa, sakaina mai iya ruwa. To muna so mu gaya muku a wannan yanayi, a wannan sha'ani, wannan shi ɗan takara shi kansa ya sani cewa bai cancanta ba, su kuma ɗan ƙaramar hukumarsa sun san cewa ba zai iya riƙe jihar Kano ba. Yau gashi a gidansa fa aka zauna ana dambe, amma i kasa control din yadda za a yi wannan damba da ake cewa wai baya faɗa da kowa, wai ya bi Kwankwaso, ya bi Shekarau, da an zauna lafiya. To da ya tashi a 2015 ba fanɗarewa Shekarau i ba.
Amma wannan rigima da kuke cewa ana ta fama da ita, a matsayin ku na 'yan siyasa kamata ya ku yayyafa mata ruwan sanyi.
Ni a wannan gaban nake so ne amfani da ita. Murtala Galadima Sule Garo, tunda aka taba shi an taba dan dangi, ba za mu shiru ba. Ya kamata ka nannaɗe kayanka ka dawo gurin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, kamar yadda nake dan APC ne, kai ma dan APC ne. Ka dawo wurin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, mu zo a rufa wa jihar Kano asiri. Mu za mu taimake shi, taimakon da baya tunani.
Taimako yake da buƙata?
A taimako yake da buƙata mana, saboda Murtala Galadima Sule Garo a wannan yanayi ba kashin yarwa ba ne ba.
Cewa yayi zai bar jam'iyyar tasa.
Mu muna buƙatar mu tafiya da shi a matsayinsa na matashi, kamar yadda muka san Sha'aban Ibrahim Sharaɗa iya da manufofi masu kyau wanda babu wani ɗan takara a jihar Kano yau dangas na faɗa.
Can fa takarar falan ba biyu aka ba shi, nan kuma an gama batun takara, in ya dawo me makomarsa?
Malam, muka mai masa da kwamishina local government ɗinsa bai yi ba ai.
A wata jam'iyyar?
Malam, a ƙarƙashin jam'iyyar ADP da ikon Allah Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine zai zo i zama governor, za su hand over.
Musa Zankan kenan, wanda hakan na zuwa ne a gabar da wasu jagororin matasan karamar hukumar Doguwa ke cewa ya kamata a yi wa tufkar hanci, amma dai gabanin nan sun sauke tutar jam'iyyar APC yankin har sai an samar da daidaito, kamar yadda Abba Isiyaku ke waɗannan kalamai.
A madadin dukkanin jagorori da kuma shugabannin ƙungiyoyin matasa na karamar hukumar Tudun Wada, muna sanar da duniya cewa a yau Alhamis mun sako da tutocin jam'iyyar APC ƙasa-ƙasa. Bisa cin zarafi da tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi ya yi wa jagoran mu rashin kunya, ya ci mutuncin mahaifinsa, wanda mahaifinsa uba ne a wannan yanki namu gaba ɗaya. Saboda haka muna sanar da shugabanni cewa wasu mutane da suka je gidan wancan tsohon kwamishina, to ba da yawun matasan karamar hukumar Tudun Wada ba, ko muna nan a cikin jam'iyyar APC muna mata aiki, amma dai zuwa yau mun sako da tutocin ta ƙasa ƙasa. Muna nan akan wannan mataki, muna wannan alhini har sai an zo an daidaita an gyara wannan guri. Saboda haka sai an zo an ba mu haƙuri, a nuna masa kuskurensa a bisa wannan abubuwa da ya na kuskure. Ko muna nan a jam'iyyar APC, ba gudu Ba ja da baya, muna nan muna mutunta tsarin mai girma gwamna da dukkanin sauran 'ya'yan jam'iyyar APC, amma dai wannan gaba dole a zo a gyara ta sannan a ci gaba da wannan abubuwa.
Ba wai ga Abba Isiyaku ba, shi ma dai Ado Halilu Doguwa ya ce yana da hanzari kan wannan dambarwa.
Muna alhini bisa irin abin da ya faru da mai girma shugaban masu rinjaye Right Honorable Alhassan Ado Doguwa akan irin cin mutunci da tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo ya masa na zagin mahaifinsa. A bisa wannan, mu daukacin matasa na ƙaramar hukumar Doguwa muna umartar duka 'yan jam'iyyar APC da a sauko da tuta ƙasa-ƙasa na nuna alhini da irin wannan, da a sauto da tuta ƙasa-ƙasa, kuma ba za mu lamunci irin wannan cin mutunci da aka yi wa shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin ƙasa Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ba. Wannan mataki da muka ɗauka, mun ɗauke shi ne lallai da abu zo a ba mu haƙuri, ko kuma mu ma yadda aka yi mana ba za mu sassauta ba, kuma ba za mu maida wannan abu da aka yi ba. Kira da gwamna da sauran shugabanni, kuma abinda wasu mutane suka yi na zuwa gidan shi kansa tsohon kwamishina don ba shi haƙuri, wannan sun yi ne ba da yawon mu ba, kuma ba mu san wannan baya cikin tsari na shi mai girma shugaban masu rinjaye na majalisar ƙasa. Wannan wani mataki ne da mu muke son cewa matasa na ƙaramar hukumar Doguwa ba za su saurara ba, kuma ba za su zuba ido har a zagi a mahaifin Right Honorable Alhassan Ado Doguwa.
Ado Halilu Doguwa kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Doguwa, kuma wancan rikici ya sanya shi kansa ɗan takarar sanatan tsakiyar Kano Honorable AA Zaura na kira ga masu ruwa da tsakin Kano wajen tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata domin dai tabbatar da zaman lafiyar cikin jam'iyyar, kamar yadda mai magana da yawunsa Honorable Ahmad Dahiru Mai Hudda ke faɗi.
Muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, da mai girma dan takararmu na gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, deputy gwamna na nan jihar Kano, da mai girma shugaban jam'iyyar APC Prince Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki, a yi siyasa ta hankali da nutsuwa. Wannan shine alƙiblar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Abin da yasa Alhaji Abdulsalam ya ce a yi wannan kira dan a tsawatar daga irin abubuwa da wasu yake gani ga abin da suke faruwa akan jam'iyyar APC. Yin shirin ba zai amfanar da jam'iyya ba. Shi kansa wanda kowa ya shaide shi baya siyasa irin ta tada fitina, amma an samu wasu sun zo har hedikwatar yaƙin neman zabensa, sun samu duk wata bana ko mota ko wani bango da yake da wata alama da take hoton fuskar Murtala, sun fasa iya waɗannan gurin.
Ko waɗanda kuke zargi su ne da aikata wannan abu?
Zargin ba zai wuce kamar saɓanin da aka samu ba na tsakanin shi mai girma ɗan takarar deputy gwamna ba Murtala Sule Galadiman Garo ba da majority leader Honorable Alhassan Ado Doguwa ba. Ka je a wannan office na AA Zaura, duk abin da aka lalata a gurin, iya daidai inda hoton Murtala yake a jiki nan aka je aka faffasa. An fasa gilas ɗin mota, an fasa dukkan wani billboard da yake da hoton Murtala a wannan gurin. Shi kansa wanda yake kula da gurin mai gadin, har shi kansa ta shafe shi, wanda labarin da ko kuma abin da nake so in shaida al'umma, wanda shi kansa har an samar da wani illa na cutar da shi wanda aka ji masa ciwo.
Honorable Dahiru Ahmad Mai Huddadi kenan, hadimi na musamman ga Honorable AA Zaura. To amma Sunusi Kata Madobi ya ce yayyafa wa rikicin ruwa shine mafita ga siyasar jam'iyyar APC Kano.
Wancan jagora na kuɗin can na bakin bodar can, kaga kai jikan garinmu ne, kar ka jawo mana bakaken maganganu. Ina kai ina jifa, ina kai ina naushi, mutum har ya je gidanku ka gaura mai mari ka tunkuɗe shi ba fadan ka yau ka da ka Kano Facebook, kuma waye kuma zai dinga zuwa gurin ka yanzu? Kannan ka fushi, kai fushi, yan siyasa ka gaba. Ai Murtala Sule Garo ya ishe da komanda ba dan kai ba da ruwa ya ci yan gandujiya, ba wanda ya sa Kano ya nuna da yatsa ba mu lankwahe mai dan yatsa ba, saboda me? Halinsa da taimakon shi da mutuncinsa, ba dan ya fi kowa yin siyasa ba, kyautarsa, taimakonsa, siyasarsa, dimokuraɗiyarsa, ba faɗa ba cin mutunci. Amma an aiko min wasu 'yan wanke-wanke daga yankin wajen ta kuɗin can. To an gaya maka kai ciyaman, abin da ya kawo ka rasuwa ce ta kawo ka, ba zaɓar ka aka yi ba. Amma tun da haka ne ga goron gayya, duk wanda ya isa ya zo, akwai maganganu sama da ahirin ni a kaina, babu kaje babu shari, domin kai ka san ni abokin zancen ka ne. Waɗancan ko 'yan wanke-wanke akwai inda suka janyo ni ma in zo in yi wani kallo, kuma na zo.
Na yi kallon an faɗan magana, na faɗa ca na yi gonar sarkin Bebeji bai kamata a yanka ta ba, ba a gaya Ganduje gaskiya ba. Ba inda Ganduje zai yadda a je a samu gonakin marayu a tsarge su a yanki a baya, saboda me? Inda aka kwahe aka bayar sama da mutanen Bebeji gaba ɗaya sun isa su noma gurin nan, har mutanen Ranka su samu ragowa da mutanen Jibga, amma saboda san rai ka ɗauki gurin nan ka ba wani mutum ɗaya, har ake sha zama bakin ciki har abadan abadina, rago ya fi kare.
Ana ganin wannan rikici shine zai kawo ƙarshen gaba ɗaya jam'iyyar ku ta APC.
Ni abin da na faɗa, idan rigima ce waɗannan yan wanke-wanke ba da su nake ba, kai kan tiranka ka san ni abokin zancen ka ne ni, wallahi har yanzu babu wulakanci, babu cin mutunci, amma waɗannan yara tunda sun ce kai ka aiko su su zo su kawo goron kai har ne mun gori an bani 100,000, to za a zo a yi mun bayani 100,000 nan ta aike ce ko ta kyauta ce ko ta sako ce ko wani abu ake so in faɗa.
Honorable Sunusi Kata Madobi kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.